Da haka, barka da wannan lokaci. Barack Obama, former president of America, ya koma daga White House yana cikin jin daɗi. Ya je da ziyara kuma yana crack jokes, yana shakenci. Da ya je wurin nan kuma, cikin shakencin da ya je yi, akwai wanda yake ya bari Joe Biden da kanshi ya fasa da dariya. Jiya ya tafi da wannan ziyarar nan tun da ya bar wato office, 8 years da ya spend daga wannan White House nan. Jiya Barack Obama ya koma wurin da visit. Joe Biden ya kira shi zo su yi magana game da health care, Obamacare, kamar yadda muke kiran shi cikin ƙasar mu USA. Amma during that visit na ya sa mutane dariya. Za mu duba wani magana kaɗan da former President Barack Obama ya yi a wannan wurin nan, sannan mu roll up with something else. Let's go.
Thank you. Thank you, everybody. Thank you. Thank you very much.
Barack Obama.
Thank you, everybody. Have a seat. Have a seat.
Obama back at the White House.
Thank you. Vice President Biden, Vice President. That was a joke.
Ya kira shi wai yana gaida mataimakin shugaban kasa, yana gaida Joe Biden kenan, ta shakenci yake yi, wasa yake yi.
That was all set up.
Ko duka an shirya ne, an shirya ne.
My president, Joe Biden, Vice President Harris,
Shugaban kasa na Joe Biden da mataimakin shi Harris.
Our dear friend, Madam Speaker Nancy Pelosi, all the members of Congress who are in attendance today, the members of Cabinet. It is good to be back in the White House. It's been a while.
Kwana biyu.
I confess, I heard some changes have been made by the current president since I was last here.
Na ga sakiya cikin White House nan. Joe Biden ya yi sakiya.
Apparently, Secret Service agents have to wear aviator glasses now. The Navy mess has been replaced by a Baskin Robbins. And there's a cat running around, which I guarantee you, Bo and Sonny would have been very unhappy about.
Ko ya gan kyanwa na yawo cikin White House nan, kare shi nan ba zai ji daɗi ba wanda suka ba wurin nan.
Even if I have to wear a tie, which I very rarely do these days.
Ko ya shiri kamar shugaban kasa tun da ya bar office bai sa tie, yanzu ya so masawa domin ya kawo ziyara wurin nan.
Serve this country every single day.
To wannan ɓangaren da ya sa mutane dariya kenan.
A lot of times out of the limelight.
Wannan ɓangaren ga ya sa mutane dariya. Joe Biden kuma ya yi murna ƙwarai da wato Barack Obama ya kawo mishi ziyarar nan, kamar da na ga muku batun healthcare ya kawo su. Amma Joe Biden kuma yanzu na approval rating shi yana ƙasa. Mutanen kasan America suna wani hushi kaɗan da shi. To zuwan Obama nan ya kawo wani excitement, wani jin daɗi daga White House nan. Amma ana tambayan yanzu, shin Obama ya tanye Joe Biden ya improve rating shi nan, ko dai a'a, zuwan da Obama ya zo da ya kawo ziyarar ya wuce shi kenan? Domin Obama yana da farin jini ƙwarai, akwai mutanen Democrat da Republicans da suke son shi. Amma Joe Biden shi zo ya zamana zamanin shi zamanin inflation ne da yake yana 40 year high, abubuwa ya yi tsada. To wani matsalan kenan da yake fuskanta, domin da aka yi tambayan mutanen America, mutane wato ɗaya, mu ce nawa, kowane mutum biyar suna gaya maka kaman cikin su ɗaya za ga yana magana cewa kaman kayayyakin abinci ya yi tsada, gas prices kuma ya yi tsada. To wannan shine abin da ake gan kaman Joe Biden ya kamata ya magance, in ba ka ba ya samu matsala 2024 re-election, domin ya tun ya yi announcement ya ce ya sai takara 2024, shi Joe Biden. Sannan kuma da alama kuma former President Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar USA, shi kuma ya nuna alama kaman ko bai da yake bai faɗi karara ba.
Amma yana take wasu measures da moves da ke nuna cewa kamar shi kuma ya komo ya sai takarar. Shi yasa in ya dawo, da shi da Joe Biden za su je round 2. Da wannan ya yi ban tsoro, ya yi ban tsoro, domin in muka duba shi President Donald Trump da wato mutanen shi suna face wasu wato investigations da dama, da shi kanshi ana binciken shi kamar ya yi wasu ababen da yake bai kamata ba, ya taka doka. To in ya survive wannan investigation nan, to in shi da Biden suka dawo, zai fitine kuma mutanen Biden sosai. Sannan ana ga kamar ya rama abubuwan nan da daman da yake yana gan ana mishi da bai dace ba. Kuma in ka duba da alama, former President Donald Trump ya yi magana, ya doki shanin gas prices. In ka duba mutane da daman da suke sai mai su samu motansu, suna biya very expensive amount of money, prices ya hau. To shi kuma Trump, kafin ya bar mulkin nan, wannan gasin nan yana nan araha. To ya yi wannan campaign da wannan abin da, domin duk lokacin da takara ya kai, komin sonka da ake sonka, gaskiya talakawan America suna duban aljihunsu ne, su duba zamantakewansu, rayuwansu, yanda abu ke gudana, sa'annan su zo su supportinka. Ba su tashi kawai su supportinka wai domin suna son batunka. Ya yi difficult ka same su haka nan cikin America. Shi dai su auna irin yadda kake taimaka musu wato da cikin shani rayuwarsu, tsaro, security da kuma economy. To wannan kuma ya tuna mu da wani maganan da wani babban malami da ke Nigeria, wanda limamu ne, tsohon limamin masallacin APO daga Abuja, Nigeria, ya yi wani wa'azi, ya ce talakawa su ta auna zamantakewansu, rayuwansu, security. In aka ba su abin da ya kamata, to su je su yi godiya lokacin wato zabe. Amma wasu ta auna wannan abin nan, shi suna process choices da za su make. To wannan abin duk duniyan da yake an waye, abu ne da yake ana saye kai, ana takara da shi, ana wato zabe da shi, sannan kuma ana educate talakawa su auna wannan abin nan. In ba ka yan siyasa sun doke su for granted. To yanzu wannan ziyarar da Joe Biden ya samu, Barack Obama ya kami shi, farkon ziyarar tun lokacin da Obama ya bar wato shugabancin wato wannan ƙasar namu USA, farko kenan da ya tafi da wannan ziyarar nan. Joe Biden ya yi murna, ya yi so popular Obama na ya kawo wani lokaci shi Joe Biden an zo ana ci abinci, da ake ci abincin nan mutane na bin Obama, gashi saye an ƙyale shi. To wasu makiyan shi Joe Biden sun doki wannan bidiyon nan suna yadawa, suka ce wa alama ne kaman bai da farin jini kuma ba son shi. To wannan kuma alama ne kuma kamar Obama yana da farin jini, ana son shi ƙwarai. Sannan wannan farin jinin nan in ya shafi Joe Biden, ya help shi somehow, domin bakaken ƙasar nan suna cikin hannun Obama, suna kaunan shi ƙwarai. Da ya jawo su su fito su saya ma Biden, za su fito. Haka kuma falare kuma suna son shi. Shi sa Obama na da wannan farin jini. Amma wannan kawai bai sa Joe Biden ya samu easy way ya je win re-election in 2024. Ya kamata ya duba ya magance wannan matsalolin da wato talakawa suke fuskanta na shanin gas prices da sauransu. In bai yi wannan aiki ba, ko Obama ya sa fari-fari ya zo mishi, a kare ba ku mamaki an kada shi, domin siyasar wannan ƙasar namu ana yin shi ne based on abin da yake ka deliver, ba abin da yake ka promise ba. Bambancin America da ƙasashen duniya da dama kenan. Siyasar wannan ƙasar mu USA ana basing shi ne kan abin da yake ka yi, ka aikata, ba abin da yake ka yi alkawali ba. In kai incumbent ne, kana kan wato sa mulki, a baka zuwa ka samu wannan 4 years, 8 years, Ka zo kuma ka ce wai kana son a baka wani excuse. A ba yi, za a auna abin da ka yi ne. Haka talakawa ke aunawa, a ba su education su fahimce policies ka da achievements ka, sannan su je su vote. Democracy kenan. Ta kuma haka ne talaka kuma zai samu abin da ya kamata ya samu. Duk lokacin da yake zauna ya auna abin da yake ya taba shi cikin mulki, sa'an nan ya je zabe. To an mai da hankali a kan matsalolin talakan nan, domin an san kamar in ba mai da hankali ba, in an zo wurin zabe za ku tanka, za ku yi magana ku ce kaman ba ku yarda da wannan wato abin da yake a muku ba. Mu ji wani ɓangare kuma kaɗan cikin maganar Obama inda ya shakenci ya ce wai yana gaida mataimakin shugaban kasa Joe Biden. Very funny indeed. Suna na Fuad Umar. Bayan wannan mun sallama, mun sake dawo mu kawo muku more update on Qibla FM, wannan shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM.
Thank you. Thank you very much. Thank you, everybody. Have a seat. Have a seat. Thank you. Vice President Biden, Vice President. That was a joke.